الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Anasi a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 17 ga watan 6, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 30 ga watan 1, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 182 a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 249, faɗin Allah ta'ala: falamma fasala Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum bi nahr.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترب غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Akwai mai lutis.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Na'am.
والله مع الصابرين.
Allah ta'ala ya ce: falamma fasala Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana abin da ya gudana tsakanin Talut da rundunarsa bayan abin da ya gabata wanda muka ji na naɗa musu shi da aka yi a matsayin sarki, wanda kuma suka ƙalubalanci wannan, kuma annabin nasu ya tabbatar musu da cewa shi ne ya cancanta ya zamo sarki. Aka kuma gabatar musu da dalilai da hujjoji da suke nuna cancantarsa, suka gamsu akan wannan. To sai Allah ta'ala anan yake son ya bayyana mana wato abin da ya gudana tsakanin shi Talut da rundunarsa kafin a kai ga yaƙi. Allah ya ce: falamma fasala Talutu bil junudi. Wannan jumlar an yi adafinta da fa'un. Ibn Ashur yake cewa an yi adafin wannan jumla ne akan jumlar wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum Taluta malika. Yace saboda aiko maganan aiko sarki, sun buƙaci a aiko muku, a naɗa musu sarkin ne saboda su yi yaƙi. Dalilin da yasa suka buƙaci a naɗa musu sarki dan su yi yaƙi ne. To tunda ko haka ne, kenan sai ya zama nan za a yi magana ne akan abin da zai biyo bayan naɗa sarkin, wanda shine yaƙi. Kenan sai ya zama da aka ce falamma fasala Talut, da za a yi magana ne akan abin da ya shafi fita yaƙi.
Kenan sai zama jumlar an yi adafinta ne akan wato waccan jumla da ta gabata, wadda annabinsu yake sanar da su cewa Taluta din shi aka naɗa musu a matsayin sarki, domin shi suka tambaya, sun tambayi a naɗa musu sarkin ne don su fita yaƙi. Yanzu kuma za a yi maganan fita yaƙi, kenan sai zama an yi adafinta ne akan waccan jumla. A nan kuma sai kasance an wato tsakanin jumlolin guda biyu an shafe maganganu masu yawa wanda kai za ka iya kaddara su. An shafe maganganu masu yawa, wato an shafe bayanin gamsuwarsu da yardarsu akan cewa Talut shine sarkinsu. An shafe wannan, ba sai an gaya maka cewa sun gamsu ba. Waɗancan hujjoji da aka ambata a baya, sun gamsu da wannan adaka da aka zo musu da ita, wato akwati da aka zo musu da shi, da sauran hujjoji da aka nuna musu, sun gamsu akan cewa Talutu shine sarki. Wannan ba sai an gaya maka wannan ba. Ba sai an gaya maka cewa mala'iku sun zo da akwatin suka ajiye, tunda an ci maka daga cikin ayar da take nuna cancantar mulkinsa, akwati zai zo muku wanda a cikinsa akwai natsuwa da kuma wato sauran baƙiyya, abin da ya saura, abin da ya ragu na abin da iyalan Annabi Musa da Harun suka bari, mala'iku za su zo suna ɗauke da shi. To ba sai an ce ga mala'ikun nan sun zo suna ɗauke da shi, kai da kanka za ka iya ƙaddara wannan. Kuma ba sai an gaya maka cewa bayan sun gamsu a matsayin cewa shine sarkinsu, to sai ya tara rundunarsa, ya yi musu horo, sannan kuma aka fita yaƙi. Ba duk ba sai an gaya maka wannan ba, tunda bayan da za a fita yaƙi ba tare da an hora rundunar ba, an tsara su, an naɗa su, an wane kai za ka tsaya waje kaza, wane kai, duka sai an yi wannan tsarin kafin a fita. To duk ba sai an gaya maka wannan ba, abu ne da za ka iya fahimtarsa ƙarƙashin wannan jumla ta falamma fasala Talutu bil junud. Za ka iya fahimtar duk wannan abubuwan sun faru, sannan Talutu sai ya fita da rundunarsa. To a yayin da ya fita, shine ma'anan falamma fasala Talutu bil junud, a yayin da Talutu ya fita da rundunarsa, da rundunoninsa. Ma'anar fasala bil junudi a nan shine qata'a wa ibta'ada bihim, lokacin da ya fita daga cikin gari, wato ya tafi nesa da su, aka yi nesa aka bar gari. Ai tajawazu masakinahum wa qurahum allati kharaju minha, lokacin da suka bar gidajensu, suka bar garuruwansu wanda suka fita daga ciki. Ma'ana shine ma'anan wato fasala, domin asalin fi'ilin fasala fi'ili ne, wato fi'ili ne muta'addi asalinsa, wato nan an zo da shi fi'ilul muta'addin, domin fi'ili ne muta'addi, domin asalinsa fasalu shay'i an shay'i ne, wato rabewar abu daga wani abu, a ce fasala, wato faslu shay'i an shay'i, kenan fasala rabewar wani abu daga wani abu. Daga nan kuma sai suka sanya shi wato yana yin ta'addi zuwa ga fa'ili, yana yin ta'addi zuwa ga fa'ili da kansa. Sai suke cewa fasala nafsahu, wato fasala nafsahu, ya rabe kansa. To sai ya kasance da ma'anar infasala. Asalin fasala wato a farkonsa, wato asalinsa shine fi'ilun ne muta'addi, domin asalinsa wato faslu shay'i an shay'i. Daga nan kuma sai ta'addi ila fa'il da kansa, suke cewa fasala nafsahu, ya kasance bai ma'ana infasala. Daga nan kuma sai suka share maf'ul ɗinsa, saboda ana yawan amfani da shi, sai aka share maf'ul ɗinsa. Shi yasa zaka same shi, wato zaka samu masdarinsa alfaslu ne, sai ka samu masdar ɗinsa ya zo da wato lafazin alfasl kenan da wazanin fi'ili wanda yake muta'addi. Ya so da dama kuma sukan ce fasala fusulan domin su yi duba da halin wato takaituwarsa zuwa ga fa'ilinsa. Wato da muta'addi ne, amma kuma sai suka mai da shi ya dawo fi'ili wanda ba muta'addi bace. Fi'ili muta'addi shine wanda ke ta'addi zuwa ga fa'il, ya tsallake fa'il ya yi ta'addi zuwa ga maf'ul. To amma kuma daga baya sai suka share maf'ul din, sai ya zama kamar fi'il ne lazim, wato ya koma asalinsa kenan, kamar da suke cewa sadda saddahu saddan, daga baya suka dawo suna cewa sadda huwa saddan, sannan kuma suka dawo suna cewa sadda sududan. To shi ba wannan fi'ili kamar irin wannan ne, yayi kama da hadisin da ya zo na maganar wahayi, wahayi da yake sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa ahyanan ya'tini misla wato salsalatil jaras ko misl silsilatil jaras, ya ce fa yufsamu anni wa qad wa'aitu ma qala. Wani lokacin wahayi yakan zo min kamar wato an kada ƙaraurawa, yake cewa fa yufsamu anni wa qad wa'aitu ma qala, To nan fayussamu ai fayafsulu nafsahu anni, wato sai ya wato ainihin rabe kansa daga gare ni, sai ya rabu da ni bayan na kiyaye abin da aka faɗa. To ma'anansa a nan fayanfasilu anni, sai ya rabe daga gare ni kenan. Wannan shine ma'anarsa. Asalinsa fi'ili ne muta'addi, amma kuma sai aka dawo da shi yana takaituwa zuwa ga wato ainihin fa'ili. Allah ya ce falamma fasala Talutu, a yayin da Talutu, ai in fasala Talutu bil junudi. Kalmar aljunud jam'u jundin ne, jam'i ne na jund, su ne aljaishul muqatilun, wato rundunoni wanda suke mayaka masu fita yaki. Shi zama ma'anansa falamman fasala bihim anil makanin ladhi kanu yuqimuna fi, a lokacin da ya fita da su daga gurin da suke da zama a ciki, ya ma'ana ya fita da su daga garuruwansu. Wa tawajjahu ma'ahu wa tawajjaha ma'a wa tawajjahu ma'ahu liqitali Jalut, suka fita tare da shi suka fuskanci kafirin nan Jaluta domin su yaƙe shi, ya fita tare da rundunarsa. Falamma fasala Talutu bil junud, a yayin da ya fita ya bar garuruwansu, ya fita tare da rundunoninsa, qala sai ya ce, wannan damiri na qala zai koma zuwa ga shi Talut din, ba zai yi mu ce zai koma zuwa ga annabinsu ba, dan akwai wanda suke cewa qala sai annabin nasu ya ce, amma wannan qala din za ta koma ne zuwa ga Talut, shine abin da ya fi dacewa, domin shi annabin nasu bai fita tare da su ba, bai fita yaƙi tare da su ba. To amma abin da zai ba mu iskali, shi Talut cewa yi a inna Allaha mubtalikum bi nahar, yadda za mu zo mu karanta. To tunda ya ce Allah zai jarabce ku da teku, to ya aka yi shi ba annabi ba ya san Allah ya jarabce su? Tunda a baya mun ce shi ba annabi ba ne. To tunda ba shi ba annabi ba ne, ya aka yi ya san cewa Allah ya jarabce su da Allah zai jarabce su da wani korama a gaban su? To sai malamai suka ce ya ba su wannan labarin ne cewa Allah zai jarabce su da korama tare da cewa shi ba annabi ba ne da ake masa wahayi. Suka ce ɗayan biyu ne, ko dai ya kasance wato ya faɗi haka ne saboda labari da ya samu daga annabinsu, shine Annabi Samuel, shine ya bashi labari in kun tafi akan hanya to za ku bi ta kan korama kaza, to ga abin da zai faru kaza kaza. Kafin su tafi annabin ya bashi labari da wahayi daga Allah, cewa Allah ya yi wahayi cewa in kun fita akan hanya ga abin da zai faru. Ko kuma ya kasance ijtihadinsa ne shi Talut din, shine yayi ijtihadi, yake ganin bari ya jarraba wannan runduna tashi cewa za a bi ta kan korama, to kar su sha ruwan wannan korama. Kuma ya yi jarrabawar saboda wata maslaha da yake gani a ijtihadinsa. To sai yake ba su labari game da wannan ijtihadin da ya yi, wato cewa yake ba su labari game da wannan ijtihadin da ya yi cewa wato Allah ya umarce su, domin zai iya kasancewa a shari'ansu idan mai ijtihadi ya yi ijtihadi, wannan ijtihadin zai iya zama shari'a, ijtihadin zai zama shari'a. Da haka sai ya jingina wannan ijtihadi nashi zuwa ga Allah, ya ce Allah ya jarabce ku. Ijtihadin sa ne, amma sai ya jingina wannan ijtihadin nasa kamar Allah ne ya umarce su. Wannan shine ma'anar abin da malaman usulul fiqh suke cewa innal mujtahida yasihhu lahu an yaqula fi ma zahara lahu bi ijtihadihi annahu dinullah. Suna cewa mai ijtihadi yana inganta a gare shi ya faɗi abin da ya bayyana gare shi ta hanyar ijtihadinsa, ya ce wannan abin addinin Allah ne. Ijtihadi ne yayi abu, wani abu ya bayyana gare shi, to ya halatta ya ce wannan abin addini ne, tunda ijtihadi ne kuma an ba shi damar yayi wannan ijtihadin. An gane ko? Ko kuma ya kasance a shari'ansu haka abin ya kasance, haka abin yake, ko kuma ya kasance a shari'ansu an wajabta wato rundunoni su yi da'a ga shugabansu cikin duk abin da ya umarce su, an wajabta musu wannan. To sai ya kasance da'ar da za su yi wa shugabansu a cikin abin da yake ganin maslahar su ne, wannan da'ar asalinta ai daga Allah ne, tunda Allah ne ya umarce su cewa su yi masa da'a. To tunda Allah ne ya umarce su su yi masa da'a, sai ya kasance kenan umarnin da ya ba su kaman umarni ne daga Allah, shi yasa ya jingina abin zuwa ga Allah subhanahu wataala, bisa ga abin da yake gani na ya jarraba su, ya gwada gwargwadon haƙurin, ya gwada gwargwadon haƙurin su. To wannan jarrabawar sai ya ce inna Allaha mubtalikum, domin Allah ne ya umarce shi ya yi duk abin da yake ganin maslahar al'ummarsa ne. Idan ya yi wannan to ya zama su kuma dole su yi masa biyayya akan wannan. To wannan asalinsa umarni ne daga Allah, kenan yana halatta ya jingina abin zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka akan kowanne dai, sawa'un mu ce annabin ne ya gaya masa, Ko kuma ijtihadinsa ne, ko ma wanne ne daga ciki. Ambatan wannan kallafawar, wannan nauyi da aka ɗora wa Bani Isra'il, wannan jarrabawa da aka ɗora wa Bani Isra'il, aka kira ta da suna ibtila'i daga Allah, jarraba daga Allah. Wannan an yi sa ne taqribun lil ma'ana ila uqulihim, dan a kusanto da ma'anar zuwa ga hankulansu. Domin idan aka ce abin daga Allah ne, abin zai fi kusantowa zuwa ga mai hankulansu. Wataƙila in bai jingina abin zuwa ga Allah, zai ce da yaya za a hana mu shan ruwa, muna jin kishirwa? Amma aka ce abin daga Allah ne, to abin zai fi kusantowa zuwa ga hankulansu, su fahimci ma'anar abin, sannan su fahimci cewa manufar abin da ake nufi shine a nuna irin yadda ake so su kula da wannan hukuncin. Lallai wannan hukuncin kar su yi wasa da shi, hukuncin Allah ne, ba hukuncin sa ba ne shi Talut, hukunci ne daga Allah. Da haka kar su yi sakaci, kar su yi wasa da shi. A cikin kiyaye wannan hukuncin, mutum zai kasance ya kwatanta umarnin Allah ne, tunda abu ne daga Allah, kuma duk wanda ya biye ga umarnin Allah ya san cewa yana da lada. Wanda kuma sabawa wannan umarni na Allah zai iya jefa mutum cikin fushin Allah, zai iya jefa mutum cikin fushin Allah. Shi yasa sai jingina abin zuwa ga Allah dan su bawa umarnin cikakkiyar kulawa, su kula da abin yadda ya kamata, su san cewa kuma kulawa da abin, biyayya ga wannan umarnin zai sa su samu lada, su dace da yardan Allah, Allah ya yarda da su. Saba ma wannan umarnin, tunda umarni ne daga Allah, zai iya janyowa Allah ya fushi da su. Wanda kuma irin waɗannan misalan suna nan da yawa, a jingina abu zuwa ga Allah saboda a bashi kulawar da ta dace, musamman a cikin littattafan Bani Isra'il. Shi yasa Allah ya ce falamma fasala Talutu bil junudi, a yayin da Talut ya fita da rundunoninsa, ƙala sai ya ce inna Allah mubtalikum bi nahar, lalle Allah zai jarabce ku da wani ƙorama. Ai mukhbirukum bi nahar, zai jarraba ku da wani ƙorama. Lafazin annahar kana iya karanta shi da fataha ka ce annahar, kana iya kuma karanta shi da sukun ka ce annahar, ha'un ɗin kai mata sukun. Ire-iren kalmomin a Larabci akwai irin su sha'ar, irin su bahar, irin su hajar, duk ma'anansu ɗaya. Sha'ar kana iya cewa sha ka ɗaure a ainun ɗin, haka kuma wato ainihin bahar kana iya ɗaure ha'un ɗin, haka kuma hajar wato wannan jimun ɗin kana iya sa sukun a kanta. To ire-irensa ne duka. Da haka sukun ɗin ya tabbata, wato ya tabbata akan wa'annan kalmomi, kana iya sa sukun, kana iya sa fataha. Idan aka ce al-bahar, annahar, idan aka ce annahar shine al-majrul wasi, huwa al-majrul wasi, shine magudanar ruwa mai faɗi, magudanar ruwa mai faɗi, alladhi yajri fihi al-ma, wanda ruwa yake gudana a cikinsa, shine annahar, wanda da Hausa muke cewa korama ko ka ce kogi. An tsago shi ne daga nahar al-arda, ya tsaga ƙasa, an gane ko? Wato an tsaga bi ma'ana shaqqaha, wato a ce ya tsaga ƙasa, daga nan aka samo kalmar, inda ƙasa ta tsage ruwa yake bi ta wannan wurin, shi ake cewa nahar. To malamai suna cewa wannan nahar din naharul Urdun ne, wato kogin Jordan, wanda ake cewa kogin Jordan, shine wannan kogin, shine ƙoramar da suka bi ta kanta wadda aka jarabce su da ita. Wanda shi Talut ya kasance mutum ne mai kaifin hankali, yana da basira, saboda Allah ta'ala ya ƙara masa yalwa a cikin wato ainihin ilimi da kuma ƙarfin jiki, kamar da Allah ya faɗa a baya, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, yana da faffaɗin ilimi. Da haka ya kasance yana da ilimi game da halayyar Bani Isra'ila tun farko. Sannan kuma a yayin da aka wajabta musu yaƙi, sai ya kasance a lokacin da aka wajabta musu yaƙi sai ce to Allah yana jarraba ku kafin a gani shin za ku iya yaƙin ko ba za ku iya ba. Wannan cika baki da kuka yi wa malam na Allah nuqatila fi sabilillah ba shi ba ne. Yanzu mu fara da wannan karamar jarrabawar mu gani. Inna Allah mubtaliikum bi nahar, Allah yana jarraba ku da me? Da kogi. Allah ta'ala ya jarraba su da wannan koramar, ko mu ce kogi, abu na farko domin a bayyana haƙurinsu, a bayyana mai haƙuri daga cikinsu da wanda ba iya yin haƙuri. Saboda jihadi an san cewa abu ne da yake da buƙatar dauriya da dagiya da kuma haƙuri. Sannan abu na biyu, domin a bayyana mai ɗa'a daga cikinsu da wanda ba da ɗa'a. Mun san kowace tafiya idan akwai shugabanci a ciki, in babu ɗa'a ga shugaban ko shugabannin, to ba inda za a yi tafiyar ta ɗore yadda ake so. Da haka da ya kasance shi Talut ya keta wani daji, busasshen daji, sahara da su, dajin da yake ba ruwa, ƙishirwa mai tsanani ta kama su. To sai ya ce da aka zo ga ruwa, to sai ya zo musu da wannan jarrabawar. Allah yana jarraba ku da wannan korama, wannan ruwan Allah ya jarrabe ku da shi, Wato wannan ƙoramar ko wannan kogin, wato Allah ta'ala yana jarraba ku da shi, yana gwada ku da shi. Wanda wannan jarrabawar so ake a gwada azimarsu, a gwada himmarsu, a gwada kuma haƙurinsu, domin a bayyana wane ne zai iya daurewa a filin daga kuma wane ne wanda ba zai iya daurewa ba. Wanda wannan yana daga cikin sha'anin jagorori, musamman jagorori ta fuskar yaƙi. Wannan yana daga cikin sha'aninsu, su riƙa gwada rundunoninsu kafin a shiga filin daga, kafin a shiga filin yaƙi, su gwada wato sojojinsu, rundunoninsu, har su kasance suna da hujja mai kyau, suna da bayyana game da al'amarinsu, har ya kasance sun samu natsuwa da gamsuwa cewa wannan yaƙin za su iya yin shi. Ya kamata ga duk wani jagora, musamman jagora na yaƙi da sauran jagora da jagorori da suka shafi ci gaban addini, su riƙa gwada mabiyansu. Da Allah ta ce falamma fasala Talutu bil junudi, ma'ana lokacin da ya tafi da su, ya kintsa al'amuransu da halayyarsu, ya kuma jeranta su yadda ya dace. Kenan ya kula da su, ya ba su kula wanda ta dace. Sannan kuma yana daga cikin hikima gwada rundunoni da sojoji idan za a fita yaƙi. Yana daga cikin hikima a jarraba su, a gwada su da wani abu na jarrabawa, domin a bayyana wane ne ya cancanci fita yaƙi kuma wane ne wanda bai cancanta ba. Wanda wannan yana kama da abin da yake faruwa a yau, wanda ake kiransa da Larabci almunawarat, almunawaratul harbiyya. Shine wata ibara ce game da horo da ake ba wa sojoji da kuma gwaji da ake musu, a gwada su a gani, wato da kuma gwajin makamai da ake yi, a gwada makamai, a ba su gwaji wanda za su riƙa sarrafa wa'annan makaman, da kuma a ba su horo ta yadda za su riƙa amfani da wa'annan makaman da sauransu. Wanda ana yin wannan a yau, ta yadda za su zartar da wannan hutta ɗin da suka koya. Duk wani hutta da aka koya musu, wani tsari, wani strategy da aka koya musu, to ya za su aiwatar da shi in an haɗu a filin daga? Ba wai za a jira ba ne sai an shiga filin dagar sannan a ce za a gwada a gani. Tun kafin a je filin daga za a fara gwada su, a fara gwada makaman, a ga yaya suke aiki, a koya musu yadda za su riƙa sarrafa su da sauran wannan. Wannan abu ne wanda yau ake gudanar da shi. Duk inda sojoji suke na kowace ƙasa, zaka ga ana musu irin wannan horon. Don haka dole ne a gwada ƙarfin sojojin kowace ƙasa, ƙarfin sojojin kowace daula, musamman daula ta musulunci, kafin a ce za a fita jihadi, a gwada dauriyansu da sabatinsu da ɗa'arsu ga shugaba. Wanda kuma duk wani salo na yaƙi ana wato kalato shi ne daga wannan salon, sai dai yana samun canji, yana canzawa daga lokaci zuwa lokaci. Daga salon da ake amfani da shi a wancan lokaci sai ya zanto a yanzu ba da irin wannan salon ake yin amfani ba. To amma kuma dole ne ya kasance ana samun wannan a tattare da sojoji. Zo ana ba su horo, ana gwada makamai, horon da aka ba su kuma su zo a aiwatar da shi a aikace, a gani yaya za su iya zartar da horo da aka ba su, za su iya ko ba za su iya ba. Sannan a ɗora su akan wasu abubuwa na jarrabawa, na wahala ko wani gudu ko wani abu irin wannan, dan a gwada ƙoƙarinsu da juriyansu. Sannan a umurce su da wasu abubuwa masu wahala dan a gwada ɗa'arsu, ta yadda in an fita filin daga za su iya yin ɗa'a ko ba za su iya ba. Dan rashin ɗa'a musamman a filin daga, rashin ɗa'a ga shugaba, to yakan kawo fashal, yana kawo tarwatsewa, kuma yakan kawo rashin nasara. Allah ta'ala ya ce falamma fasala Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtalikum bi nahar. A lokacin da Talut ya fita da rundunoninsa, sai ya ce lalle Allah yana jarraba ku da wani korama. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha daga wannan koramar, ma'ana ya sha da yawa, falaysa minni, to baya tare da ni. Fa inni minhu bari'un, kamar ya ce ni na barranta daga gare shi. Me yasa? Li'annahu laysa ala manhaji, saboda baya kan manhaji na. Haka duk wanda ya sha daga wannan ruwan to baya tare da ni. Faɗin sa falaysa minni, ai falaysa muttasilan bi, baya tare da ni, da haka ba zai haɗu da ni ba. Wala alaqata baini wa bainahu, ba wata alaka tsakanin ni da shi. Malaman nahawu suna kiran wannan min din da ya ce falaysa minni, wannan min din malaman nahawu suna kiranta min al-ittisaliya, min ce al-ittisaliya, ma'ana bai da alaka da ni. Kamar faɗin Allah ta'ala ne a Qur'ani da yake cewa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay, duk wanda ya aikata hakan to ba ya da wata alaka da Allah. Shine falaysa min Allah fi shay, wannan min din ittisaliya ce, ma'ana bai da wata alaka da Allah subhanahu wataala. Nabighatu Zubiyani Yana cewa iza hawalta fi asadin fujuran fa inni lastu minka wa lasta minni. Yana cewa idan kai yunkurin yin wani abu na warware alkawari tsakaninka da kabilar Asad, Banu Asad, to kai baka tare da ni, ni ma bana tare da kai. Wani da ya so ya warware alkawarinsa lokacin da Banu Asad aka kashe musu wani, su kuma sai suka kashe mutum biyu a cikin waɗancan da suka kashe musu mutumansu. To sai suka so wani daga cikin 'yan kabilar Zubiyan ya warware wato alkawarinsu tsakaninsu da kabilar Asad don ya kama musu su yaƙe su. Shine Nabiga yake masa waƙa, yake cewa kul kar ka yi wannan, yake ce masa iza hawalta fi asadin fujuran, idan har kai yunkurin warware alkawalinka da kabilan Banu Asad, ya ce to fa inni lastu minka wa lasta minni, to ni bana, ma'ana lastu muttasilan bika, la alaqata baini wa bainak, wato babu alaka baini wa bainika, tsakanin ni da kai, haka kai ma kuma baka da alaka da ni. Haka wannan man din ittisaliya ce. Sai zama ma'anar faɗin Taluta da ya ce laisa minni, zai iya ya kasance ma'anarsa na yi hushi da shi, na nesantar da shi daga gare ni. Sai ya zama wannan din, wannan al-bu'dul ma'anawi ne, wato nesantarwa ce ta ma'ana, ma'ana ba, wato ba ni da ba ni ba shi, na yi hushi da shi. Ta'iwa kuma ya kasance wato ma'anansa abin da yake nufi zan kore shi daga cikin rundunata, falaisa minni, zan ware shi, ba zai tafi tare da ni ba wannan yaƙin, sai dai ya koma gida, amma ba zai tafi tare da ni ba. Sai zama ma'anansa yafsuluhu anil jaishi, zai rabe shi daga wannan runduna tashi, fala yakmilu jihada ma'ahu, da haka ba zai kammala jihadin tare da shi ba. Ibn Ashur da ya kawo wannan maganan sai goyi bayan maganan farko, yake cewa abin da ya fi zama zahiri a ayar shine abin da yake nufi falaisa minni, ma'ana ba ni ba shi, ba wai ba zai fita tare da shi yaƙin ba, zai tafi tare da shi, amma kuma zai tafi a matsayin shi Talut din yana fushi da shi, sai zama albu'dul ma'anawi ne. Yace dalili kuwa saboda faɗin Allah ta'ala wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Wannan jumlar da Allah ya kawo a gaba, ya ce Allah ya kawo ta ne li'annahu arada bihi izhara makanati man taraka shurba min an-nahar. Kawai shi Talut ya faɗi wannan domin ya bayyana matsayin wanda wato ya ƙi shan wannan ruwan na teku, wanda ya masa biyayya ya zama bai sha wannan ruwan ba, to so yake ya bayyana matsayinsa, ya bayyana wala'insa da kusancinsa da shi. Da haka so yake gane su wane ne wanda za su yi masa da'a, su wane ne ba za su yi masa da'a ba. Har ma yake cewa inda a ce abin da ake nufi da shi zai fitar da shi daga rundunarsa, to da faɗin safa man shariba minhu falaysa minni ya wadatar, ba sai an kawo jumlar wa man lam yat'amhu fa innahu minni ba. Tunda yake cewa duk wato in har sun riga sun fahimci cewa wanda ya sha ruwan ba zai fita yaƙi ba, to sun san cewa wanda zai ci gaba da tafiya yaƙin shine wanda bai sha ruwan ba. To tunda wanda bai sha ruwan ba ne zai tafi yaƙi, ba buƙatar kuma sai an ce wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Faɗin kawai fa man shariba minhu falaysa minni, tunda ka riga ka san in ka sha baka tare da shi, to sauran wanda ba su sha ba su ne suke tare da shi, kenan ba sai an ambace su ba an ce wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Amma ko da ai bara'a ce yayi da shi, ba wai zai kore shi daga runduna ba, amma ba shi ba shi yake nufi, to ai ko shi din ne wannan jumla ba sai an kawo ta ba inda wannan ake nufi. Amma me ya amfanin kawo jumlar shine dan a ƙarfafa zancen. Shi yasa jumhur suka tafi zuwa ga cewa abin da yake nufi wa man faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha daga wannan ruwan baya tare da ni, ma'anansa ba zai tafi yaƙin tare da shi ba, daga nan inda ya sha ruwan zai koma, ba za a yi wannan yaƙin tare da shi ba. Dan yana daga cikin wanda ba su cancanta a je a yi wannan yaƙin da shi ba, yana daga cikin wanda ko an je an yi yaƙin da shi ko an fita yaƙin da shi, to ba za a samu abin da ake buƙata ba, wataƙila fitan nashi ma ya kawo matafiyar matsala. Shi yasa da ya ce faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha daga wannan ruwan baya tare da ni, ma'ana ba zai tafi wannan yaƙin tare da ni ba, kadai wanda ba su sha ba su za su tafi tare da shi. Shi yasa ya ce wa man lam yat'amhu, duk wanda bai ɗanɗani wannan ruwan ba, ai lam yashrab minhu shay'an, wanda bai sha komai ba daga wannan ruwan, bai sha ba, bai ɗanɗana ba ma a bakinsa, fa innahu minni, to wannan lallai shi yana tare da ni, ma'ana yana kan hanya ta, yana tare da ni, za mu tafi yaƙi tare da shi. Faɗinsa da ya ce wa man lam yat'amhu, ma'anansa lam yadhuqhu, duk wanda bai ɗanɗani ruwan ba, daga atta'am ne, kalmar daga atta'amu ne tare da yi mata'un ɗin fataha, shine azzauq, shine ɗanɗana abu.
Shine ikhtibarul mat'um, mutum ya gwada abinci ya ɗanɗana shi ya ji ɗanɗanansa, domin asalinsa daga wato ɗanɗana abinci ne, don ka san daɗinsa ko rashin daɗinsa, ko abu mai zaƙi ka san zaƙinsa ko rashin zaƙinsa. Domin asalin kalmar wato attamu shine ɗanɗanawa, ana amfani da kan ɗanɗana abinci ba abin sha ba, abin da yake abinci ne. To daga baya kuma sai aka faɗaɗa ma'ananta, sai ya zama ana itlaƙin ta hatta akan abin da yake abin sha ne, ana amfani da kalmar ɗanɗanawa, ɗanɗana abin shan nan ka ji ya ɗanɗanansa yake. To amma ana ganewa ne ta hanyar ƙarina. Idan aka yi amfani da kalmar ɗanɗanawa at-ta'amu akan abin da yake abin sha, to ana ganewa ne ta hanyar ƙarina, domin asalinta akan abinci ne, ɗanɗana abinci. To amma akan itlaƙin ta akan ɗanɗana abin sha, amma tare da wata ƙarina, ana ganewa tare da ƙarina, kamar da Al-Haris ibn Khalid al-Makhzumi ko kuma Al-Arji ne yake cewa fa in shi'ti haramtu nisaa siwakum wa in shi'ti lam at'im nukhaqan wala barda. Yace wa in kin ga dama haramtu nisaa siwakum, zan haramta duk mata wanda ba ku ba. Yace kuma in kin ga dama ba zan ɗanɗana ruwan sanyi, ruwa masu daɗi ba, kuma ba zan ɗanɗani sanyi ba. Kaga ba zai ɗanɗana ruwa masu daɗi ba. Nuhaqan shine al-ma'ul azb, wato ruwa mai daɗin ɗanɗano mai sanyi. In kin ga dama to ba zan ɗanɗani ko da ruwa ba. Kenan ashe ana amfani da kalmar ɗanɗanawa hatta akan mai, hatta akan ruwa a Larabci tun a wancan lokaci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Talut, Allah yake hakaito mana maganar Talut, yake cewa rundunansa wa man lam yat'amhu, duk wanda bai ɗanɗani wannan ruwan ba, fa innahu minni, to lalle shi yana tare da ni. Sai ce illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi, shi fa kadai, sai fa kadai wanda ya kwalfi ko ya kamfaci kwalfa ɗaya ko kamfata ɗaya da hannunsa, wato ghurfatan qalila kenan, ya kamfata da hannunsa ko ya kwalfo da hannunsa guda ɗaya, ba da hannu biyu ba, ba hannu biyu ba, biyadihi ba biyadaihi ba, sai wanda ya wato ya kwalfo wannan ruwan da hannunsa guda ɗaya. Wannan istisna'i da ya ce illa man iqtarafa ghurfatan biyadihi, istisna'i ne, togaciya ce da ake yi ta daga cikin faman shariba minhu, domin wanda ya kamfata kamfata ɗaya da hannunsa ya sha ko bai sha ba? Ya sha, ya sha daga cikin faman shariba, faman shariba minhu, ya shiga cikin wanda suka sha. Haka kenan togaciya ce da aka yi ta daga cikin faman shariba minhu, amma an jinkirta wannan togaciyar, aka gitto jumlar wa man lam yat'amhu a tsakaninsa, domin abin da ya kamata a ce faman shariba minhu falaysa minni illa man iqtarafa ghurfatan biyadihi, sannan a ce wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Haka ya kamata abin ya zo, amma kuma sai aka jinkirta wannan jumla wadda take istisna'iyya, wato aka jinkirta ta, wato ya zama an kawo ta daga baya. Suka ce liyaqa bainal jumlati allati fiha almustasna minhu ma aljumlati almuakkadati laha, domin ta biyo bayan jumlar da yake akwai mustasna din a ciki, sannan kuma ta biyo bayan jumlar da take ƙarfafa waccan jumlar da yake akwai mustasna a cikinta, domin ta'akidi yana da tsananin alakantuwa da mu'akkad ɗinsa, wato da abin da yake mu'akkid ɗinsa, abin da yake akkada shi. Sannan kuma abu na biyu, sai aka gabatar da jawabu shart din, aka gabatar da jawabu shart shine falaysa minni, domin faɗin sa faman shariba minhu, wannan sharadi ne, man ɗin nan shartiya ce, faman shariba minhu, duk wanda ya sha daga gare shi, an gane ko? Sai aka gabatar da falaisa minni, aka gabatar da wato ainihin jawabu sharti akan istisna'i, domin a ka'idar Larabci kamata ya istisna'i ya fara zuwa sannan jawabu sharti ya zo, shine abin da aka saba. Kenan a ce faman shariba minhu illa man iqtarafa ghurfatan biyadihi falaysa minni, an gane wannan? Kenan duk wanda ya sha daga wannan ruwan, in ba wanda ya kamfaci kamfata ɗaya da hannunsa ba, to wannan baya tare da ni. Amma sai aka gabatar da me? Aka gabatar da jawabu shart akan wannan jumla istisna'iyya. Suka ce saboda wata hikima da ta kai makura, wanda shine a gaggauta kawo hukuncin, a fara kawo hukuncin kafin a kawo abin nan din maganar istisna'in. Sannan kuma domin a tabbatar da cewa asalin dangantakar da take tsakaninsu da annabinsu shine su yi masa da'a, su yi masa biyayya. Yi masa da'a da yi masa biyayya shine dangantakar da take tsakaninsu. Shi yasa aka fara kawo falaisa minni, sannan aka kawo maganan wato ainihin illa man iqtarafa gurfatan biyadihi. Lafazin al-ghurfa tare da yi wa ghainun din fataha, illa man iqtarafa gharfatan biyadihi, akwai kira'an da ta zo da wannan.
Ita ce ƙira'an Nafi' da Ibn Kasir da Ibn Amir da Abi Ja'far, duk sun karanta illa man iqtarafa gharfatan biyadihi, sai zama ma'ananta almarratu min al-gharf, wato kamfata guda ɗaya, sai wanda ya kamfaci kamfata so ɗaya, sai zama nan tana nuna adadin kamfatan ne, wanda ya kamfata guda ɗaya biyadihi, da hannunsa. To akwai ƙira'a Hamza da Asim, ita ce wadda Alaramma ya karanta, ƙira'a Asim, wato abin Hafs an Asim. Sannan akwai ƙira'ar Kisa'i, akwai ƙira'ar Yaqub da Khalaf, su kuma sun karanta tare da yawa ghainun ɗin damma, illa man iqtarafa ghurfatan biyadihi, sai zama ma'anansa al-miqdar al-maghruf min al-ma, gwargwadon su kuma ba adadin ba, gwargwadon, illa wanda ya kamfaci gwargwadon kamfata ɗaya da hannunsa. To me yasa aka ce biyadihi? Aka ce illa man iqtarafa ghurfatan, sai aka ce biyadihi, domin idan aka ce kamfata, kowa ya san da hannu ne ake kamfata. Da Larabci ana cewa ghurfa, to abu ne da aka yi da hannu, ko ba a ce biyadihi ba, Balarabe ya san me ghurfatan, abu ne da ake ruwan da abin da aka kamfato shi da hannu shine ghurfa. To amma kuma sai aka ƙara ƙala jumla, aka ƙara ƙara wato kalmar biyadihi, da hannunsa. An gane ko? Wannan duk an yi haka dan a tunkuɗe tunanin kar wani ya tunanin cewa to ai zai iya kamfata da kwano. Wani zai iya wannan tunanin, ya ce bari kawai zai iya ciko kwano, tunda gurfa ɗaya ake so, to bari in cika in kamfato da kwano kawai. Shi yasa sai aka ce biyadihi, dan kar wani ya yi wahamin, duk da sun san cewa gurfa abu ne da ake yi da hannu, amma kuma bari a ƙarfafa a ce biyadihi dan gudun kar wani ya yi tawili, wato ya kamfata da kwano ko kuma ya ɗibi wato sama da gwargwadon abin da aka ba su dama. Da aka sai aka sanya musu ruksa, shine wato ruksar da aka sanya musu shine mutum ya kwalfa ɗaya, ya kwalfa guda ɗaya kuma da hannunsa guda ɗaya ya sha. Wannan shi kaɗai ne ake musu rangwame. A nan za mu fahimci cewa Talut ya jarabce su ta fuskoki guda nawa? Ya jarabce su akan fuskoki guda uku. An jarabce su akan fuskoki guda uku. Fuska ta farko shine wanda ya sha ruwan da yawa, wanda ya sha ya kwankwada, to Talut ya barranta daga gare shi, kuma ba zai tafi a cikin rundunansa ba. Wannan ya faɗi jarabawa. Mataki na biyu, wanda bai sha komai ba, ko da kamfatan ɗaya ma bai yi ba, ya haƙura, ko kwamfatan ɗaya da hannunsa ko kwalfa ɗayan da hannu da aka ba da dama, shi ya haƙura, baya da buƙata. To wannan shine wanda yake daga cikin rundunonin Talut mafiya kusanci da shi. Sannan akwai mataki na uku, shi kuma wanda zai kasa haƙuri sai ya yi kamfatan guda ɗaya da aka ba da dama. Tunda an ba da dama a yi kamfata guda ɗaya, a yi kwalfa guda ɗaya da hannu, to sai ya kwalfo da hannunsa ya sha. To wannan Talut bai bayyana bara'ansa gare shi ba. Da haka abin da zahiri yake nunawa yana cikin rundunarsa. Da haka wanda ya kamfata da hannu, tunda an yi istisna'i, aka ce sai fa kaɗai wanda ya kwalfa da hannu guda ɗaya, to wanda ya kwalfa da hannu guda ɗayan yana cikin me? Yana cikin rundunarsa. Amma wanda bai sha ba ko guda, shi ya fi me? Ya fi zama mafi kusanci daga cikin rundunar Talut. Wannan jarabawar fa'idarta, abu na farko, domin a bayyana wane ne zai iya yin haƙuri akan wahala, wane ne ba zai iya yin haƙuri ba. Sai ya zama kamar wani horo ne ake ba su, kamar wani tamrin ne, ana ba su horo ne akan haƙuri. Abu na farko kenan, don mayaƙi ana buƙatar sa da haƙuri, haƙuri wanda yake mai ƙarfi, mai yawa. To ana son a gwada haƙurinsu. Sannan abu na biyu, ana son a gwada biyayyansu ga shugaba. Ana son a gwada biyayyansu da ɗa'ansu, za su iya masa biyayya da ɗa'a ko ba za su yi ba. Domin an riga an san cewa ɗa'a ga shugabanni, musamman a irin wannan matakin a filin yaƙi, ko kuma shugabanni wato wanda suke da wuƙa da nama a hannunsu, ɗa'a gare su wajibi ne inda bata saba wa shari'a ba. Sannan ta hanyar yin ɗa'a ga shugabannin ne, musamman shugaba a filin yaƙi, ta hanyar ɗa'a gare shi ne ake samun nasara. Saba wa shugaban runduna a filin yaƙi to yakan jawo rabuwar kawuna kuma yakan janyo rashin nasara. Wannan misalin ya gudana akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je yaƙin Uhud, aka wato samu wata runduna ta mutum 50, aka ɗora su akan dutse, aka naɗa musu shugabansu wanda shine Abdullahi bin Jubair, akan cewa duk yadda suka ga ta kaya kar su sauko daga kan wannan dutsen, sawa'un mu muka yi nasara ko akan mu aka yi nasara, kar su sauko, su tsaya akan dutse. Wannan shine umarnin da aka ba su. Lokacin da aka zo suka ga musulmi sun yi nasara, suna ta bin kafirai, suna tsara, suna kwashe dukiya a matsayin ganima, sai wasu daga ciki suka ce, a kai fa kar a abin nan a bar mu fa, tunda an riga an yi nasara ko mu sauko. Shugaban sai ya ce, a'a, umarnin da aka bani kar kowa ya sauko ko da ko mun yi nasara. Ai sai suka ki masa biyayya.
Suka sauko gaba ɗaya, sai mutum 10 ne ko mutum nawa ne suka rage tare da shi. Khalid bin Walid da ya gansu, daman jaishun rumat ne, su ne suke ɗauke da kibiyoyi, duk wanda zai zago ta baya da kibiya za su mayar da shi. Da ya ga 'yan kaɗan ne, sai ya taho da rundunansa, ya zo ya farmake su, ya kashe su da shugabansu gaba ɗaya su duka. Sai ya biyo ma musulmi ta baya, sai aka yi musu ƙofar rago. Da suna bin kafirai suna sara, sai suka ji ana ta saran su ta baya su ma. To da wannan aka yi ta wato kashe sahabbai, sai da aka kashe sahabi 70 a wannan lokacin, wanda Allah ta'ala yake ba su labari: laqad sadaqakum Allahu wa'adahu istahsunahum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu zu fadlin 'ala al-mu'minin. Allah ya ce hakika Allah ya gaskata muku alƙawalin da ya muku a yayin da kuke saran su da izininsa, har sai lokacin da kuka, hatta idza fashiltum, kuka samu rabuwar kawuna, kuka yi rishin da'a, wa tanaza'atum, kuka yi jayayya, fil amr, a cikin al'amari na abin nan na shugabanci, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so, wanda shine nasara. Minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai wanda duniya ce manufarsu, wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai wanda kuma lahira ce manufarsu. Allah ta'ala ya ce wato summa sarafakum anhum, sannan sai Allah ya karkato da su, karkatar da su daga gare ku. Ya zama yanzu an wato ganwo ya juye da dame, an gane ko? Kenan sai ya kasance reshi ya juye da mujiya, sai abin ya dawo kanku, liyabtaliyakum, domin ya jarabe ku akan sabawa da kuka yi. Yace walaqad afa ankum, amma duk da haka Allah ya yafe muku kuskuren da kuka yi, Allah ya yafe muku, dan kar wani ya soki sahabbai a yanzu kuma. Allah ya ce wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah ma abuci falala ne akan mu'minai. Da haka kaga wannan ya nuna biyayya ga shugaba a filin yaƙi dole ne. In ba haka ba to akan samu rashin me, ana samun rashin nasara. Shi yasa annabi idan zai yi wa mutanen, wato mutane mubaya'a, wanda suka zo za su yi masa mubaya'a, ya kai musu mubaya'a kan cewa za ku yi min da'a fil manshati wal makrah, za ku yi min da'a a lokacin da ake cikin daɗi da lokacin wahala, lokacin da kuke aka umarce ku da abin da ranku yake so, da lokacin da aka umarce ku da abin da ranku baya so, ku yi alkawari, ku yi min mubaya'a akan cewa za ku yi min biyayya. Dole sai annabi ya sa sharaɗin biyayya idan za ka yi masa mubaya'a, saboda biyayya wato wajibi ne ga shugaba, musamman a filin wato ainihin yaƙi. Wannan kenan. Don haka dan a gwada biyayyar su da da'an su ga shugaban su Talut, shi yasa aka yi musu wannan jarabawa. Abu na biyu kenan. Sannan abu na uku, domin a tantance tsakanin aya da tsakuwa, ko a tantance tsakanin na kirki da maran kirki, liyamiza al-khabisa min at-tayyib, dan a tantance mai kyau daga mara kyau. Domin kowace tafiya idan ka je a zo a tafi, kaga akwai kumfa, kamar ruwa ne, korama ta ɗauko ruwa tare da kumfa. Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard. To haka abin yake kasancewa, duk tafiya sai kaga an taho yu tare da kumfa. To amma tafiya tana tafiya, jarrabawa ce za ta sa wannan kumfan ya bushe, abin da zai amfani mutane shine zai tabbata. To shi yasa sai aka yi wannan jarrabawar dan a tantance tsakanin na kirki da wanda ba na kirki ba, domin dole za a samu munafikai a cikin tafiyar, wanda za su taho a cikin tafiyar ko munafikai ne. Wa an san munafikai idan suna cikin kowace tafiya to mayar da ita baya suke yi, ba sa kawo ci gaba a cikin kowace irin tafiya. Shi yasa Allah ta'ala yake ba wa annabi labari game da munafikan da suke tare da shi, ya ce la yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Allah ya ce mu'minai ba sa neman izininka cewa su zauna a gida, wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira ba sa neman izininka cewa kar su fita jihadi da dukiyarsu da rayukansu. Allah masani ne game da masu tsoronsa, masu takawa. Sai ce inna ma yasta'zinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum wa hum fi raibihim yataraddadun. Masu neman izininka na su zauna a gida kar su fita yaki su ne wanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba, zukatansu kuma suke cike da shakka, sannan kuma su a cikin kokontansu suke ta taraddudi, suna ta kai kawo a cikin kokonto. Yace walau aradul khuruja la addu lahu uddatan, inda sun yi nufin fita da gaske to da sun yi masa tattali. Walakin kariha Allahum bi'athahum, sai dai Allah ya ki zaburar da su, fa thabbatahum, sai dan ƙofar da su, wa qila qudu ma alqa'idin, aka ce da su ku zauna tare da masu zaman gida, mata da tsofaffi da gajiyayyu da marasa lafiya. Allah ya ce kuma kar ku yi bakin cikin rashin fitar su, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala, inda za su fita a cikin ku ba abin da za su ƙara muku sai banna da fasadi da haɗa wancan da wancan da annamimanci da sauransu. Wala auda'u khilalakum, Da kuma sun yi gaggawar yaɗa annamimanci tsakaninku, yabghunakum alfitna, domin su haifan muku da fitina. Yace wa fikum samma'una lahum, kuma a cikin ku akwai masu sauraron su. Munafiki yana da daɗin baki, to in ya zo maka da daɗin baki zaka saurare shi ka gamsu da abin da ya faɗa. Ko kuma samma'una, akwai 'yan rahoto, duk malamai sun fassara. Daga cikin ku akwai 'yan rahoto masu musu rahoto, suna ɗaukar rahoton ku suna kai musu su munafikai, ko suna kai wa Ahlul kitabi. Wallahu alimu bil zalimin, shi kuma Allah masani ne game da azzalumai. To kaga a nan sai Allah ta'ala ya nuna cewa fita tare da munafiki filin yaƙi ba abin da yake ƙara wa rundunar yaƙin sai mai illa khabalan, sai fasadi da ɓanna, ba yanda za a samu nasara. To shi yasa ake son a yi wannan tankaɗe da rairayar dan a rairaye munafikai da sauran ire-iren wa'annan, domin kar a tafi tare da su kuma su lalata wa mutane tafiya. To a yau idan ana cikin tafiya irin wannan, tafiya ta addini, tafiya ta sunna, idan kana son ka gwada mutanenka, ta wace hanya za ka iya gwada su a cikin tafiyar sunna? Ni da abin da nake gani, idan ana son a gwada, kowa ya zo ya ce shi Ahlus sunna ne, to idan ana son a gwada a tantance, a ce a kawo kuɗi, a ce a kawo kuɗi, za a yi wani aiki na addini, za a gyara masallaci ko za a gyara makaranta ko za a yi kaza, to a nan ne mutane da yawa za su faɗi. A nan ne mutane da yawa za su faɗi a wannan fage na jarabce wajen a kawo kuɗi. Za al'umma ce, mu al'umma ce da aka jarabce mu da dukiya, aka jarabce mu da kuɗi, da wannan dukiya din ake a kawo kuɗi, to za ka ga mutane sun dare suna ta watsewa yau da gobe, yau da gobe, za ga mutane na ta janyewa. To shikenan sai kumfa ya tafi. Wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Kumfa dama ana cewa a kawo kuɗi, to kumfan duka watsewa zai dama. Wannan ka'ida ce. Sannan kuma babbar jarabawa dama a cikin mu a yau shine kuɗi. Domin za ka samu Ahlus sunna ne, in kasuwanci za ka yi da shi, to in dai mu'amala ce ta kuɗi, to koko za ka ga babu abin nan ana, za ka ga akwai ha'inci da yawa. Daga Ahlus sunna ne, tare kuke sallah, tare kuke sallah da shi, tare kuke kaza, amma in mu'amala ta kuɗi ta haɗa ku, sai ka ga akwai ha'inci a ciki. Sai yan kaɗan daga ciki wanda Allah ya kiyaye, sai yan kaɗan daga cikin mu. Haka mu babbar jaraba mu a yau shine kuɗi. To su kuma sai aka jarabe su da wannan, da yake filin yaƙi za a je yaƙi ne, to sai aka jarabe su da wato ainihin wannan ƙoramar dan a gwada na wato na kirkin daga ciki, muminan cikinsu da kuma munafikai. Sannan abu na huɗu, dan a tabbatar da nishaɗinsu, dan a tabbatar da nishaɗinsu da karsashinsu. Domin mayaƙi idan ya sha ruwa da yawa bayan ya gaji, to wato ainihin wato igiyar jikinsa takan kwanci, tazaran abin nan ɗamaransa takan kwanci, sannan kuma zai karkata zuwa ga ya huta. In dai har ka gaji kana shan ruwa, to zaka je ba abin da kake buƙata sai kai kwanci. Shi yasa kaga masu shan ruwan azumi, kana kai azumi da ka sha ruwan azumi me kake yi? Kwance zaka yi, kana buƙatar ka kwanta dan jiki kawai mutuwa yake. Dan haka duk wanda ya ji kishirwa, in ya sha ruwa da yawa, to jikinsa zai mutu. Larabawa sun san da wannan. Shi yasa Tufail yake faɗar wani baiti game da wato dawakansu na yaƙi, yake cewa falamma sharafat a'lamu tayyun wa tayyun fil maghari wa fi shi'abi saqainahunna min sahalil adawi famustabihun ala ajalin wa abi. Abin da yake nufi a nan, wato dukkan wanda ya saba fita yaƙi, yanda ya saba fita yaƙi kuma aka saba yin yaƙi tare da shi, to baya shan ruwa. In ne ana cikin yaƙi, to baya da ya sha ruwa da yawa, baya da ya sha ruwa. Sannan kuma baya kosawa daga wannan kai kawo da gudu da wane ne, dan rashin shan ruwa din shi zai hana jikinsa ya mutu, shi zai hana ya kosa a filin daga. Amma idan mutum ya sha ruwa, to jikinsa zai mutu. Amma in bai sha ruwa ba, to jikinsa zai kasance baya da nauyi, kuma kullum yana cikin karsashinsa da nishaɗinsa. Shi yasa zaka ga hatta 'yan ƙwallo a yau suna amfani da wannan. In ana ƙwallo, zaka ga ɗan ƙwallo sai dai a bashi ruwa kawai dan tsotsa abin nan, ba a bari. Yan masu sport nan na zamani, saboda gudu da suke yi suna motsa jiki, ba a yarda a ba su ruwa su sha da yawa. Idan aka samu mutane a daji, wato kishirwa ta kada su, in za a ba su ruwa ɗan kaɗan ake ba su, kurɓa ɗaya ake ba su su haɗiye, don in sun sha da yawa to zai iya zama illa gare su, ko kuma wato ainihin ya kashe musu jiki. Amma wanda bai gane ba shine zai afka wa ruwan da ka ya kwankwada. To kaga wannan ko dai ya ji masa ciwo ya hallaka shi, ko kuma ya sa jikinsa ya mutu. Shi yasa sai aka yi musu rangwame cewa suna iya kwalfa da hannu, kwalfa guda ɗaya kawai don su jika makoshinsu, amma kuma ba a yarda su sha da yawa ba.
Duk wa'annan abubuwan da muka ambata, akwai hikimar wa'annan abubuwan a ciki. Wa'annan abubuwa guda huɗu duka akwai su, dan a gwada haƙurinsu, dan a gwada ɗa'arsu, dan a tantance tsakanin na kirki da wanda ba na kirki ba, kuma dan a tabbatar musu da nishaɗinsu, kar jikinsu ya mutu ga makiyana a gabansu. In jiki ya mutu, to 'ya'yan fita filin daga kuma ba za su iya taɓuka wani abu ba. Wannan yana nuna ƙwarewar Talutu wajen jagoranci. Lalle ƙwararre ne ta fuskar jagoranci, domin bai dogara da cika bakinsu ba. Can sun yi ta cika baki, wa malana Allah nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Kaga sun yi ta cika baki, amma bai dogara da wannan ba, sai da ya jarraba su, sai da ya gwada su. To haka ake son duk wani shugaba ya riƙa dora mabiyansa akan jarabawa. Kada ya dogara cewa ai wani na san shi, ai wani mun riga mun daɗe tare, na riga na san shi. In dai an zo irin wannan fagen, to ka gwada shi, dan ɗan adam yakan canza daga kowane irin lokaci. Ɗan adam yakan iya canzawa, kuma ba a iya gane hakikanin mutum sai jarabawa ta zo. To a cikin jarraba su ɗin yau da gobe, ko da harkar shugabanci ne na kusa da kai, musamman na kusa da kai, shugabancin ƙasa, shugabancin wani babban kamfani da wanda suke kusa da kai, a riƙa ɗan sa jarabawa, a riƙa ɗan kawo jarabawa. Irin wannan jarabawar ita tana tantancewa a gane su wane ne abokanan tafiya, kuma su wane ne gayyar yuyuyu wanda ana tafe da su ne dai, amma dai ga sunan dai. Ana iya tantance wannan, su wane ne in an shiga matsala su ne, in wata buƙatar wani abu ya taso su za a nema. Ana iya gane ire-iren waɗannan ta hanyar jarabawa wannan. Kuma ko da an samu 'yan kaɗan ne wanda suka ci jarabawar, to a tafi tare da su za a yi nasara. Ko da ko an samu 'yan kaɗan ne, ku kun zo ku dubbai, aka yi jarabawa, mutum 100 ne suka fita, to 100n nan in an tafi da su, su za a ci nasara da su. Amma da za a tafi da 1000 ɗin nan, ba za a ci nasara ba. Haka Allah ta'ala ya faɗa, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Da za a fita tare da su yuyuyu ɗin nan. Da haka ashe ba abin farin ciki ba ne a ce kowa ya taho a tahi gayyar su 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 da yuyuyu da yan bid'an da wane ne da masu shirkar da wasu, a ce duka a zo a tafi, buƙata dai a tafi, yawa ake so. Ba shi ba ne abin dubawa. Abin dubawa a samu su wane ne suke da quality, su wane ne suke da ƙarfin imani, a tafi tare da su ko da yan kaɗan ne, to a nasara a hannunsu take. Amma in ba a tacewa, kowa ya zuho, kowa ya taho, duk kowa ya taho a tahi da shi, to wannan tafiyar ba inda za ta ji. Dole sai ana yi, ana tacewa, ana sanin su wane ne wanda suke da gaske suke, kuma su wane ne wanda kuma akwai wani abu a zuciyarsu, wata manufa ce daban ta kawo su. Duka wannan muna fahimtar haka a cikin wannan abin da Talut ya na jarraba wa'annan mutane. Sannan a nan kuma za mu fahimci cewa Allah yana jarraba bayansa wani lokaci ko a hana su abin da suke so, wani lokaci kuma ko a jarrabe su da abin da ba sa so. Wannan ka'ida ce. Allah kuma ya riga ya gaya mana, tubla wannan fi amwalikum wa anfusikum, za a riƙa jarabtar ku a cikin dukiyoyinku da rayukanku. Wannan ka'ida ce a cikin kowace al'umma. In dai har sun ce sun yi imani, to sai an gwada su, wani lokacin da abin da ransu yake so, wani lokacin da abin da ransu baya so, dan a gwada haƙurinsu. An irin haka ta sha faruwa a baya a tarihi. Kissar Bani Isra'il, lokacin da Allah ya haramta musu yin wato ainihin farauta a ranar Asabar, aka hana su kama kifi ranar Asabar. To sai Allah ya jarabce su, ranar Asabar sai kifin ya fito baja-baja, gashi nan a bakin ƙofar teku, a bakin gabar teku, ko ina gashi nan baja-baja. Aka dan yi kwana biyu suna daurewa, ƙarshe dai suka kasa daurewa, sai suka yi wata dubara. Yanzu sai su zo su sa tarko, sai a sa tarko, a sa wato shabaka wannan ɗin nan, a sa tarko ɗin nan da raga da wane ne. Ranar Juma'a za a zo a daddaura raga, a sa koma ta kama kifi da komai ran Juma'a. Amma ran Asabar ba wanda zai fito, amma koma yana can da raga an daddaura a cikin kogi. Idan kifin ya fito baje-baje ran Asabar, sai wannan komar ta kama su, wannan tarkon da aka daddana duk ya kakkama, raga duk ta kakkama, kuma kifin ba zai iya fita daga cikin ragar ba. Idan Lahadi ya zo, kaga ba Asabar ba ne ba, sai su zo sai a janyo wannan ragar, kowa ya janyo komarsa, ya zazzage kifin da yake ciki, ya tafi da shi gida. Kaga sai suka yi dubara, suka yi abin da Allah ya haramta musu. Kaga ta hanyar dubara sai suka yi abin da Allah ya haramta musu. Shi yasa Allah ya musu intiqam, wato Allah ya kama su da laifinsu, aka shafe su, aka mayar da su birrai da aladu. To sahabban manzo Allah ma ai musu irin wannan jarabawar lokacin da suka tafi aikin haji. An san sahabbai a wancan lokaci Larabawa da san farauta, irin yadda suke tsananin son farauta, suke waƙe-waƙen su yawanci duka na farauta ne. Haka Allah ya jarabce su da san farauta.
To sai aka jarabce su da abin da suke so, wannan farauta din aka hana su abin da suke so. Aka ce in sun fita to kar, wato wurin aikin haji suna cikin ihrami, to kar su kama farautar wato tudu, sai dai farautan ruwa. Suna iya kama kifi da abubuwa da yake cikin ruwa, amma duk abin da yake kan tudu haramun ne su kama. Yanzu da suka zo, sahabbai suna zaune, kawai sai gada ta zo kawai tana shinshinar ka, sai zabi su zo suna zagayawa da zabbi da abubuwa ga sunan, an gane, ababen farauta, tanaluhu aidihim wa rimahuhum, wanda hannun da hannu ma zaka iya kama. Zabo da sai kai ta gudu da zomo, ko ci zomo ya ci gudu, sai zomo ya zo a gabanka yana taba ka, hannunka zai iya kamawa. In ka harba da kibiya ko da mashin ka, zaka iya harbe, wato soke jakin daji ko gada ko wani abu. Amma sahabbai saboda da'a da biyayya ba su taba ba, ba su taba ba, wanda ya taba daga cikinsu, ba wanda ya taba daga cikinsu. Kaga su sun ci jarabawa. Su kuma su ma wa'annan Bani Isra'ila, mutanen Talut, su kuma sai aka jarabce su da me? Sai aka jarabce su da korama, abin da suke so, ruwa. Ga tsananin kishirwa, amma kuma sai aka ce inna Allaha mubtalikum bi nahar, Allah yana jarabtar ku da kogi na wato teku na ruwa. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha wannan ruwan baya tare da ni. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda bai sha shi ba to shine yake tare da ni. Illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi, sai wanda ya wato kwalfi kwalfa guda ɗaya da hannunsa. A nan Allah ya nuna cewa Allah yana jarabtar bayansa ta irin wa'annan hanyoyin. Sannan abu na gaba, a lokacin jarabawa to Allah yana sanya tausayawarsa ga halittarsa cikin irin abin da zai kasance rayuwarsu za ta wanzu. Za a jarabce su, amma kuma za a irin jarrabawar da rayukansu za su iya ɗauka. Irin ana jarabtar mutane da abin da suke iyawa, illa man iqtarafa ghurfatan biyadihi, domin an san cewa dole ne tunda suna tsananin jin kishirwa su sha wa'annan ruwan domin su tsirar da rayuwarsu. Dole sai wasu sun sha don su tsirar da rayuwarsu. In ba haka ba, in aka ce kada su sha kwata-kwata, to wani zai iya rasa ransa saboda kishirwan ta yi tsanani, wani kuma zai kasa daurewa saboda an umarce shi da abin da ba zai iya ba. Shi yasa Larabawa suke yin wani karin magana, suna cewa iza aratta an tuta'a, suke cewa fatlubil mustata, fatlubil mustata. Idan kana son a yi maka da'a, to ka nemi abin da zai yiwu, ka nemi abin da zai yiwu. Allah ma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa masa sai abin da muke iyawa. Shi yasa sai aka dora musu abin da suke iyawa. Inda an ce kar su sha kwata kwata, to da an kallafa musu abin da ba za su iya ba. To haka ake so a tsari na shugabanci, kar ka kallafa wa mutane abin da ka san ba za su iya ɗauka ba. Kar ka umurce su da abin da ka san zai yi musu nauyi, zai gagara, zai sa su kasa ɗauka. Idan ka yi hakan, za su ƙi maka da'a. Sahabin nan da aka tafi yaƙi, Annabi ya naɗa wata sariya, sai ya sa wani sahabi ya zamo shine jagoransu, ya kuma wajabta musu su yi masa da'a. Da aka tafi suka saba masa, sai ya kunna wuta, ya sa aka yi itace, ya kunna wuta, ya ce su shiga. Ta ku shiga wuta, ba an ce ku min biyayya ba, ce ku shiga wuta. Wasu har sun fara zamewa za su shiga, wasu suka ce a'a, duk addinin da muke yi don mu tsira daga wannan wutar ne, dan me kuma za a ce mu shiga wuta? Mu shiga, wallahi ba za mu shiga ba. Sai suka yi masa da'a saboda ya umarce su da abin da ba za su iya ba. Da suka zo suka gaya wa Annabi, sai Annabi ce inda kun shiga da kun yi tazarce har abada, inda kun shiga da kun yi tazarce zuwa wuta ta lahira. An gane wannan? Dan haka ashe idan kana son a maka da'a, to ka yi biyayya akan abin da yake yiwuwa. Haka ake so a fagen da'awa, a fage na da'awa ka umarci mutane abin da suke iya. Mutum kada ya zo ya shiga musulunci a yau kuma a ɗora masa abin da ba zai iya ba. In mutum ya zo musulunta yau, to za mu bashi gwargwadon abin da zai iya ɗauka. An gane ko? Ko in mutum ya ce ba zai iya yin, ya kasa yin salloli, ya ce shi sai dai ya riƙa haɗe biyar ya maki, ku ce mashi ya haɗe ɗin ya maki. Wata rana ya yi su a lokacinsu. Yau da gobe. In ya ce shi dole sai ya sha giya, zai musulunta, amma shi sai ya riƙa ci gaba da shan giya. Kar ku ce a'a, ba za mu karɓi musuluncin ka ba sai in ka ɗauki alƙawarin ba. A'a, zo ka sha giyar kuma ka karɓi musuluncin, zai daina. An gane wannan? Zai daina. Don haka irin wannan ana son hatta wajen fagen da'awa, to sai zama ana kallafa wa mutane abin da ana ɗora wa mutane abin da suke iyawa. Hatta bayan karantarwa ana karantar da su abin da suke iya ɗauka. Duka wannan yana daga cikin abin da za mu fa'idantu da shi a cikin wannan ayoyin. Sannan za mu fa'idantu da wato raddi akan jabariya. Allah yana yin wa jabariya raddi da ya ce faman shariba minhu, sannan kuma ce illa man iqtarafa, wanda ya sha sai wanda ya kamfata da hannunsa. Wannan raddi ne domin su jabariya Su ne wanda suke ganin duk abin da kake Allah ne yake saka. Yanzu kuma gashi Allah yana raba aikin ga mutanen Talut. Allah ya ce faman shariba, wanda ya sha. Nan kuma yana cewa kuma illa man iqtarafa, wanda ya kamfata da hannunsa. Kenan sun yi aikin, an raba aikin zuwa gare su. Ya nuna cewa dan adam yana da wata dama ta shi ma yayi aikin, yayi aiki da kansa, sannan kuma wato ainihin ya zamo aikin nasa kuma yana tafiya ne tare da mashiyar Ubangiji. Nan raddi ne akan jabariya. Allah ta'ala ya ce, wato Talut ya jarabce su, ya ce faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha daga wa'annan ruwan baya tare da ni, illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi, sai wanda ya kamfaci kamfata guda ɗaya kawai da hannunsa, wannan shine wanda yake tare da ni. Amma me ya faru? Sun ci jarabawar ko ba su ci ba? Sun yi abin da ake so ko ba a so ko ba su yi ba? Wannan za mu ji shi idan mun zo karatu mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.